بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatun littafin Fatuhu Rabbil Mashariqaini fi takariji ahadisi Majma'il Bahraini, wanda idan ba manta ba wannan shine zaman mu na biyar, majalisun mu na biyar. A yau Asabar 24 ga watan biyar, miladiya ta 2025, wanda kuma yau 26 ga watan 11, watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446. Dan ci gaba da karatun littafin Fatahu Rabbil Mashariqaini fi takarij ahadisi Majma'il Bahraini. Kamar yadda na faɗa, wannan shine zaman mu na biyar, majalisun mu na biyar. Kuma idan ba a manta ba, muna a kan hadisi na biyu. Satin da ya gabata mun fara, amma dai saboda ragowar maganganun da suka shafi hadisin baya, to za mu dawo farkon hadisi na biyu ɗin mu tashi akai insha Allah. قال صلى الله عليه، الحديث الثاني، قال صلى الله عليه وآله وسلم: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. رواه مسلم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال صلى الله عليه وآله وسلم: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. رواه مسلم. قلت: حديث صحيح، أخرجه مسلم في كتاب الإيمان، باب بيان إطلاق اسم الكفر على من ترك الصلاة، برقم. قال: أخبرني أبي الزبير أنه سمع جابر ابن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. وفي لفظ عند مسلم: إن بين الرجل، بزيادة إن. Cewa manzon Allah tsira da amince Allah su kara tabbata gare shi ya ce: bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri, abin da yake bambanta tsakanin musulmi, aka ce musulmi, wannan musulmi wanda yake yana sallah, yana ba da zakka idan yana da nisabin zakkar, ya je aikin hajji yana da dama, yana kiyayewa duk wasu ƙa'idoji na musulunci. To wannan musulmin da ya yi kalmar shahada ko aka haife shi a musulunci, ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, to abin da ke bambanta shi da waninsa shine barin sallah. Da haka duk wanda ya bar sallah to ya zama ba musulmi ba. Shine bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Bambancin mutum musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda yake mushriki, wanda yake shirka, da wanda yake kafiri, wato abin da ya bambanta su sallah. Idan aka ga kana sallah to musulmi ne kai. Duk wanda baya sallah to arne ne shi, kafiri ne shi, mushriki ne shi. Shikenan, shine ma'anar hadisi. Amma hadisin ya zo da lafuza daban-daban. A wata riwaya, wani lafazi na riwayar Al-Imam At-Tirmidhi shi kuma ya zo da lafazin al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alƙawari wanda ke tsakaninmu da musulmai da mutane, abin da ya bambanta mu da ragowar mutane shine sallah. Da haka wanda yake sallah ya zama musulmi, wanda kuma baya sallah ya zama ba musulmi ba kenan. To wannan hadisi ya ce al-Imam Muslim ne ya rawaito. Qultu, sai na ce, hadha hadithun sahihun, wannan hadisi ne sahihi, akrajahu Muslim. Al-Imam Muslim tabbas ya fitar da wannan hadisi fi kitabil iman, a cikin kitabul iman, babu bayani itlaqi ismil kufri ala man taraka salah, a babin da ke magana akan za a iya kiran wanda ya bar sallah baya yin ta suna kafiri kawai. Lamba hadisi na 82 yake cewa sami'tu Zubair qala sami'tu Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqul bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufri tarku salah. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi kamar yadda muka faɗa a lamba ta 82. Haka al-Imam Abu Dauda ya rawaito shi a cikin musnadin, a cikin sunan nasa. Haka al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan nasa. Haka al-Imam An-Nasa'i ya rawaito. Haka al-Imam Ibn Majah ya rawaito shi. Haka al-Imam Ad-Darimi ya rawaito a cikin sunan nasa. Haka al-Imam Ad-Daraqutni shi ma ya rawaito shi. Haka al-Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman shi ma ya rawaito. Haka ya rawaito shi a cikin As-Sunan Al-Kubra. Haka Quda'i a cikin Musnad Shihab ya rawaito. At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam as-Saghir shi ma ya rawaito. Haka Ibn Hibban a cikin Al-Musnad as-Sahih ala Taqasimi wal Anwa shi ma ya rawaito. Haka Al-Baghawi a Sharh Sunna shi ma ya rawaito, da sauran malamai wanda suka rawaito wannan hadisi. Al-iktilafi alfadhihi, al-iktilafi lafzi riwaya. Hadisin ya zo da sabanin lafza mabambanta, amma dai a ma'anar tana ɗauke da abu iri ɗaya, cewa abin da ke bambanta yake raba tsakanin musulmi da ba musulmi shine barin sallah. Da haka duk wanda baya sallah to ba musulmi ba ne ba, wanda kuma yake sallah to musulmi ne. To sai mu ɗauki gaba ta farko. Malamai suna da maganganu guda uku game da wannan hadisi. Al'imamu Malik da al'imamu Shafi, Allah ya musu rahama, su a gurinsu sun tafi akan cewa duk wanda ya bar sallah takasulan, to idan ka bar sallah cikin kasala, lokacin sallah yayi fa, eh na sani, wani an kira sallah, eh ina sani, wannan tun ɗazu muke gaya ma an kira sallah har mun je mun yi sallah ba kai ba, wannan takasulan ne, kasala ce ta sa ya bar sallar, to yayi laifi, bai zama kafiri ba, bai zama arne ba, amma yayi laifi, yayi babban laifi, sai ya nemi gafara Allah. Amma wannan ka je kai sallah, ba zan ba, waye ce da kai sallah wajibi ce a gurina, to ya zama kafiri. Duk wanda yayi inkarin wajibcin sallah a kansa kafiri ne, domin sallah wajibi ce a kanmu. Zakka idan kana da damar da zaka fitar, aka ce ka fitar, ya ce ba zan fitar ba, waye ce da kai wajibi ne, to ya zama kafiri. To duk abin da azumi kai ya ce ba zan ba, ko an ce da kai dole ne azumin, ya zama kafiri, saboda azumi dole ne, sai dai in lalura. To kuma dan kana cikin lalura bai ba da dama kai ka faɗi magana mara kyau ba. To da haka kayi laifi. Da al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i su a gurinsu idan mutum ya bar sallah kwana 3 aka ce je kai sallah, ya ce to ba zan ba, je kai sallah, ya ce ba zan ba, tsawon kwana 3 baya sallah, kuma an gaya mashi, amma duka yaƙi. To suka ce kwana 3 za a kashe shi. Me dalilansu da hujjarsu? Za mu zo kanta insha Allah. Da haka yanzu kotunanmu da muke amfani da su, shari'a court, shari'ar da muke yi In wani aka zo aka ce zo kai sallah, ya ce ba zan ba, ya ƙi kwana 3, to kana da maka kai shi kotu, kuma kotu za ta mai wani hukuncin. Har yanzu wannan hukunta akwai shi, yana nan bai canza ba, yana nan a yadda yake. Amma al-Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda wannan magana ita kuma ta Imamu Ali ce, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, maganarsa ce cewa wanda ya bar sallah tsawon kwana 3 ba za a kashe shi ba. Shi Sayyidina Ali, a ya wannan, wanda ya bar sallah kwana 3 baya yi, a wajen Malikiya za a kashe shi, a wajen Shafi'a za a kashe shi. Wanda kuma ya batta aka ce ka je kai sallah ya ƙi, su a gurin su wannan kwana 3 da ya bar sallah bai zama kafiri ba, amma dai in ya kai kwana 3 to za a kashe shi. To a wajen Imamu Sayyidina Ali, duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri, domin manzo Allah ya ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarku salatu, ya zama tariku salata. To wanda yake tarku salatu kuma ai ya kuma wancan gidan, dama gida biyu ne, abinda ya bambanta musulmi da ba musulmi ba barin sallah, to ya batta. Da haka duk wanda ya bar sallah ba musulmi ba ne. Wannan magana ta Sayyidina Ali ɗaya ce daga cikin maganganun Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal. In ka koma littafin Al-Mubdi, haka Sheikh Mansur Al-Bahuti, in ka koma littafin saka Shaful Iqna, haka in ka koma littafin Al-Mughni na Ibn Qudama da Al-Mubdi na Ibn Qudama da duka za ka ga ɗaya ce daga cikin maganganunsa cewa duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Haka al-Imam Ishaq bin Rawiya a gurinsa duk wanda ya bari shi ma ya zama kafiri. Kun ga maganganun malamai biyu kenan. To amma a wajen al-Imam Abu Hanifa da al-Imam al-Muzani, wanda shi al-Imam al-Muzani yana cikin malaman Shafi'iyya, to su kuma a gurinsu in mutum ya bar sallah aka ce yayi, ya ce ba zan ba, kuma yayi ya ce ai ba wajibi bace ba zai ba, suka ce bai zama kafiri ba kuma za ka kashe shi ba. Yana an samu mai anniza, an samu jayayya, an samu saɓani. Su a Malikiya suna da hujjarsu. Su a wajen al-Imam Abu Hanifa da al-Imam al-Muzani wa man wafaqahum wa thara ala nahjihim, su a gurinsu in mutum ya bar sallah yayi laifi, yayi zunubi babba, amma bai zama arni ba, kuma ba za a kashe shi ba. To meye hujja? Suka ce eh, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la yahillu damu muri'in muslimi illa bi ihda thalasi. To kuma sallah ba ta ciki. Da haka su a gurin su tunda sallah ba ta ciki, ba za a ce ka zama kafiri ba, za ka kashe ka ba. Hujjar su ta biyu, ga hadisi a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Ga lafazin hadisin, wanda ya mutu ya kadaita Allah ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna, kuma a ciki ba ce sallah ba. Kuma suka ce to ai Allah ma ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, idan tariku salatu aw tarku salatu duna zalik, yani duna shirk, dhanbun a'zam lakin la yablughu hadd al-kufr aw hadd al-qatl indahum. Wanda ya bar sallah ai bai, Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafartawa ai shirka da shi. In aka yi tarayya da Allah, Allah baya yafiya. Duk zunubin da zaka yi, idan kai tuba, kana regretting, ka bar abin, ka nemi gafara Allah subhanahu wataala, Allah zai gafarta ma. Amma ban da shirka, in ka mutu kana shirka, haƙƙin Allah ne, ba zai yafi maka ba. To sai suka ce to ai Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafarta zunubin da bai kai wannan ba, to kuma barin sallah bai kai shirka ba. An gane wannan? To su kuma su Imamu Malik suka ce a'a, Wanda fa ya ƙi yin sallah tsawon kwana 3 sai an kashe shi, kuma ya zama arni in ya kai kwana 3 kenan. Amma mutum bai sallah ba jiya yau, zunubi yayi a gurinsu, bai zama arni ba. Amma a wajen Imamu Ahmad da magana Ishaq bin Rawiya da Ibn Mubarak, Abdullah bin Mubarak, wanda asalin magana Sayyidina Ali ce, ka zama arne in ka bar sallah ko ta kwana ɗaya ce. Amma su a wajen Imam Malik sai ka kai kwana 3. To wajen su al-Imam Abu Hanifa kuma ko kwana 100 kai ba arne ne ba, kuma za ka shiga ba. Mun ji hujjar su. To su kuma wanda suka ce a'a sai an kashe, suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, wa fi riwaya hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sannan wa yaqimu sala, a ciki akwai sallah. An ce in yaƙi mutane, in kaga na daina yaƙi mutane ko na ƙyale su, sai sun yi kalmar shahada kuma sun tsaye da sallah. To kuma ai sun ba sallah, kuma sallah tana ciki. An gane da kyau? Wannan hujja tana da ƙarfi. Suka ce kuma gashi in aya ce, to ai ga Allah ya ce fa in tabu wa aqamu salata fakallu sabilahum. To da haka fa in tabu wa aqamu, wawul atfi idan sharadi ne kenan, in shartiya ce, wawul atfi kenan hukunci ɗaya, in sun tuba kuma sun tsaye da sallah, eh ƙyale su. To mafahumul mukalafa, idan kuma suka ki tsaye da sallah fa ya kasu. Kun ga Malikiya tana da me? Tana da hujja mai ƙarfi. Sannan kuma ga wannan hadisin da ke cikin Sunan Tirmidhi, al-ahadu alladhi bainana wa bainahum, abin da ya raba tsakaninmu da su, suwa? Kafirai, sallah. Kenan da ka bata ka tsallaka can, da kai ta ka tsallako nan. Sannan daɗin hujja wannan hadisin, bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah. Da haka kenan wannan duk wanda ya bar sallah ya zama me? Ya zama ba musulmi ba. To wannan shine ya bayu ga Malikiya a cikin abin da take da shi na wajen fitar da hukunci. Kun ga wannan shari'o'i ne namu, domin ayoyin Alkur'ani ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma shari'a in za ka kafa hujja, za ka kafa da waɗannan abubuwan ne. To amma Malikiya, in ba kuma ta ba, rana ita yau na ce tana amfani da shar'u man qablana. To kuma a cikin usulul fiqh, shar'u man qablana laysa shar'un lana illa bi dalil. Shari'a wanda suka gabace mu ba shari'a mu bace ba, sai in dalili ya bayu ga haka. Mutanen Annabi Musa shari'a su ba ruwan mu da ita. Mutanen Annabi Isa shari'a mu ba ta musu bace ba, tasu ba ta mu bace, kai mu ne tamu ta zama ta kowa. Da haka shari'ar ahlul kitabi ba ta mu bace sai inda dalili. To Malikiya tana da ɗauko shari'ar wanda suka gabace mu ta hukunci. Ta yaya? Mutanen Annabi Salihu saba wa Allah suka yi. Allah ya ce hadhihi naqatullahi, a wani gurin fadharuha takul fi ardillah, a wani gurin fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala wala yakafu gidan biyu uqubaha. To yanzu wancan me suka yi? Sun yi ta'addanci. Allah ya ce karsi, sun yi. Kar ku kashe ta, sai suka je suka kashe ta. Sai Allah ya ce to tunda kun kashe ta, tamatta'u fi darikum salasata ayyam zalika wa'dun ghairu makzubin. Tunda na hana ku kuka yi, ku je ku huta ku ji daɗi kwana 3. Wallahi bayan kwana 3 sai na halaka ku, sai na kashe ku gaba ɗaya. Allah ya ce sai na halaka ku. Zalika wa'dun madhkur, alƙawarin nan da nace na kwana 3 gairu be makzub, ba ƙarya ba ne ba, wallahi sai na gama da ku. Kuma kwana 3 na yi Allah ya halaka su. Saboda me? Sun saba wa Allah. To kenan sai Imam Malik ya ce ashe to kenan duk wanda ya kangare wa Allah, Allah ya ce ai abu kuma ya yarda wannan abun Allah ne ya ce ai, kuma ya ƙi, kuma aka tunatar da shi ya ce ba zai ba, to dole ne a kashe shi. An gane da kyau? Wannan shari'a ba ta mu bace ba, amma kaga me hukuncin mu. Bayan kuma ga hadisai da suka zo, ga ayoyi da suka zo wajen gwada nuna muhimmancin wanda ya bar sallah yana da zunubi babba. Sai gaba ta biyu, to idan mutum ya bar sallah Yau Asabar, ƙila ya zo masallacin nan ɗazu, ko ya zo masallacin nan yau, ko yana kan hanya ya ji wa'azi, ko ya ga wani abu da ya firgita shi ya tsorata shi, sai ya ce na tuba ni dai insha Allah daga yau na dawo yin sallah. To amma kuma wata 4 fa baya yin sallolin nan, ya za a yi da shi? Wata 4 baya sallah, amma yanzu yana regretting, ya kuma tuba ya kuma dawo. To yanzu ya za a yi? To afallahu amma salafa. Dan haka kawai yanzu ya ci bilis, ya ta istighfari kawai, saboda ya yi tsayi da wa, da ya tsayi da yawa ya saba wa, ya saba. To kuma sai ka ce ya yi tsayi da yawa saboda abin ya yi tsayi da yawa. E kware kuwa, wata 5, saboda haka ya yi tsayi ba za a rama ba. Shi ne ta istighfari. Ina hujja? Ko kawai kana zo na ka faɗa? Ya za a yi? Watansa 5 bai, amma yanzu ya tuba. To ya zai yi? Malikiya, Hanafiya, a gurinsu zai zo ya rama sallolin nan. Wata 5 ɗin nan sai ya rama su. To shi ma kuma wajen ramawa akwai saɓani. To ya zai? Shin azahar zai yi lokacin azahar ya biyu, asuba ya biyu, la'asar ya biyu, magariba ya biyu, isha ya biyu? Kaga kullum yana ta rama kenan. Kullum in yi wata ɗaya kaga ya rama ta wata ɗaya. In yi wata biyu, wata biyu, wata uku, wata uku. Ko kuwa a'a, zai ware rana daga ƙarfe 8 na safe kawai ta sallah. In yayi asuba ya sallame, ya ci na yi asuba yanzu, sai yanzu ya azhar, sai ya la'asar, sai ya magariba, sai isha. Kaga ya gama ta kwana ɗaya, sai ya sallame ta. Kaga awa 3 in ka bashi zai iya sallama kwana 10 ko wa? Ai wani awa 3 sai tashi ta wata guda, ta kwana 30 ba. Wallahi awa 3 wani ya lallasa ta, ya gama da ita. Kaga kwana 3 ya gama ta wata 3. To kuma akwai wanda kuma shi kuma yayi shakka, misali a ce wane, wai yanzu kai ne ka dawo? Ce wallahi ni ne na dawo, muna yin sallah, na ji wa'azi na tsorata, na haka na dawo yin sallah. To wane, yanzu ko watan ka nawa rabon ka sallah? Ya ce ɗau, gaskiya ni ma ba zan iya tuna ba. Shekara? Ya ce shekara, ai ya fi shekara, shekara 2, a'a bai kai biyu ba, amma dai gaskiya na manta adadin. To Malikiya cewa ta yi ta sallah, yayi ta sallah har sai a zuciyarsa ya ji ya gama. Ka san akwai abin da zaka ji a ranka, kai ko bashi ne ka ce kai kai na gama biyan ka, a ranka zaka ji wannan. To yayi ta sallah har sai ran da ya yaƙini a ransa ya gama biya, shikenan. In ba haka ba, in ya ji kai akwai raguwa, to ya ci gaba dai. Shafi'iyya, Hanbaliya, ra'ayin wasu daga cikin jamhur ko kuma a'imma kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da sauransu, ba za ka rama ba. Maganar da Malam Musa ya faɗa, ba za ka rama ba. Idan sallah ta yi tsawo ta kai wata 3 misali, wata 4, wata 5, shekara ɗaya, ba rama za ka yi ba. Zunubinka ya wuce girman ka zo ka rama. Don haka yanzu abu uku ake so da kai: tuba, to yanzu ka tuba, to nadama, to yanzu kana ta nadama, to sai ka zo kai ta istighfari, kai ta istighfari kawai, saboda abin yayi tsawo. Da haka su a gurin su ba za ka rama. Amma duk malamin da za ka je ya faɗi wannan magana, ba zai faɗi wannan tawa ta biyu ba, ta farkon zai faɗa, saboda mu nan ƙasar Malikiya ce, da ita muke hukunci. Limamin juma'a garin nan in ya tashi ta farkon zai faɗa, ba zai faɗa mata biyu ba. Idan ka je kotu, ta farkon za su yi aiki da ba su. Ni nan wajen karatu ne, karatu ne kawai, ina faɗan abubuwa ne na malamai. Amma da a ce ni limamin gwamnati ne, to ko da na faɗi na malamai, a ƙarshe dole in rinjayar da wannan, saboda a local government ɗina da wannan ake hukunci. Amma ni ba limamin kowa ba ne, an gane? Yawa, ni independent ne, ka gane? Limamin gwamnati shine wanda hakimi ne ya ce, wanda yake yanzu duk wanda yake sallah A masallacin ƙofar gidan hakimi, to na gwamnati ne shi limamin, ana yana ma da albashi, kuma dolensa ne ya bi tsarin wannan gidan. To dole in zai bada fatawa, in fatawa zai bayar, to dole ya bi tsarin, saboda tsarin ne na gwamnati. Ba kuma a Najeriya ba, ko a Saudiya haka ake, kowanne duniya haka ake ta musulunci. Amma in kai ba wani kake wakilta a gwamnatance ba, to kana da dama. Yanzu alƙali yana hawa teburi, duk hukuncin da zai yi da malikiya zai, amma inda zaka same kai da shi, zai iya ma wani hukuncin daban. Amma saboda dokar ƙasar mu malikiya muke. Saudiya ko me suke? Wani mazhabi Saudiya suke bi? A ya aka shiru? Saudiya wani mazhabi suke bi? Kai, to Misra wani mazhabi suke bi? Malikiya. Mina Misra? Na ce Saudiya wani mazhabi suke bi? Saudiya? A ba malikiya suke ba. Na? Shafi'iya? A ba shafi'iya suke bi ba. To kaga a to ai wannan dole ne ma a samu sata amsa ai, tunda za a kure ai, in a ƙara na wani na ce wasu ba ne, kaga dole ne ka san sauran guda ɗaya. Su Saudiya hambaliya suke yi, hambaliya suke bi. Kuma yadda muke tsanantawa akan malikiya, su haka duk duniyar musulunci tana girmama mazhabi. Yanzu littafan da na ambata ɗazu, amma a Saudiya littafai ne da ake hukunci da su. Kaga Almughni na Ibnu Qudama, saboda ba hanbali ne shi ma. Ibnu Taymiyyah ai ba hanbali ne, hanbaliya yake. To Saudiya hanbaliya suke bi. To Almughni da na faɗa na Ibnu Qudama ai ba hanbali ne. Almubdi, wanda da Almughni da Almubdi yanzu sai kasa 700,000 zaka samu guda biyu, duk na mutum ɗaya ne. To ga littafin Sheikh Mansur Al-Bahuti, Kashaf al-Iqna, mujalladi 5. To za ga mafi yawa suna komawa kan wayannan littafin, su hanbaliya suke. So da duk hukunce hukuncen su da hanbaliya suke tafiya. Misra kuma mafi yawa za ga akwai malikiya, akwai kuma mai hanafiya. Da ka je Pakistan, su kuma gaba ɗaya hanafiya suke. Yanzu kai dan hajiya, idan a Pakistan ne, wannan zaman da kai haramun ne. Saboda a Pakistan idan mutum ya miƙar da kafa ya kalli gabas, ya miƙar da kafa, ya yi laifi, saboda girmama alƙibla haramun ne a gurinsu. Su Pakistan gaba ɗaya hanafiya suke. Shi yasa karatun da muke yi tun shekara 10 baya a kansu, da memba ya je ya kira ne ya ce, "Malam, duk abin da muka yi na karatu mutanen haka suke." Ya ce mu muna cewa ana bin malikiya, ga waɗanda su sun fi kowa ma ta'assubanci da mazhabinsu, gaba ɗaya hanafiya suke komi nasu. Kuma in kaga yadda in aka ce malami ne, kaga yadda ake girmama malami, cap, ai ka dawo zaka ce Najeriya kwata kwata ba sun da girmama malami, ko malami limami ko mai karantawa ko mufti. Kaga mutum ukun nan, to ko shugaban kasa tsoron suke ji. Saboda haka su hanafiya, su a wajen su ka miƙa kafa ka kalli gabas, ka kita alfarma gabas, ba zai yiwu ba. An gane? To don haka su Saudiya hanbaliya suke. In za su kafa hukunce hukuncen su, mafiya da wannan suke kafa. To amma a babin karatu buɗaɗa za ka yi bayani ne. Kaga ai da na zo in kun kula a bayani na furin jayar da maganar malikiya akan cewa duk wanda ya bar sallah ga abin da za mu yi. Kuma ita malikiya tana da saddu zari'a. Shi yasa gaskiya malikiya tana da wasu abubuwa, ba dan ni dan malikiya ba ne ba, kan ni mata asubanci, amma malikiya tana da abubuwan da ba ko ina ne ke shi ba. A malikiya akwai sadda zari'a, wato toshe wata kafa kan wata ɓanna ta faru. Ai wannan din ma dan kada in aka ce ba za a kashe ka ba, kuma kai ba kafiri ba ne, to kaga mutum zai dinga barin sallah kenan. Amma abin da ya shafi sallan nan fa, ita ce tafi girma duk ibada. Sallah tafi aikin haji, tafi azumi, tafi komai. Shi yasa ita ake ta so 5 a rana. Kuma a ciki aka kawo wata sura, Suratu Fatiha, sai ka karanta ta so 17 Allah kalla, ko da ba za ka yi nafila ba. A ciki akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To dan a nuna maka girman sallah, to duk wanda ya bata kaga kaza, kaga malikiya ta bi. Amma yanzu ka ɗauki ra'ayin hanafiya, Da Almuzani, kaga kawai mutum, to an ce kai ba kafiri ba ne, ko ba za ka kashe ka ba. Kaga kenan me yake nufi? Mutum ya daina sallah, ya zan ce ya bar sallah kawai, ko kuma a'a, in ya bar sallah ba zai ga girman abun ba. Haka a wajen saki uku a kalma ɗaya, kaga Malikiya ba ƙaramin taimakon mutane ta ba, saboda yadda ƙananan matasan nan suke ana musu aure haka kawai, da mace ta ɓata ma rai, na suke ki, saboda tsaba hauka. To kaga Malikiya ita ce daidai. Mu da ma a Najeriya, Allah mun gode ma Malikiya muke, dan da ba Malikiya ake ba, yanzu wani haka kawai zaka, yanzu yarinya karama za ta yi aure, sai a ce an mata suke, ai tun yaushe, ai auren ya mutu, ya mutu, yo tun yaushe an sake ta. Kaga ya ɗauki Malikiya, nawa yi saki uku, a shikenan ba komai, ita yi wani auren. Kuma nan akwai wanda ya sake ta, ya ce ga yadda ya rubuta: "Wance, na yi iya yadda zan yi akan zama da ki, abin nan yaƙi, har ya kai ga na sake ki saki ɗaya. Dala ku bi ni da Hausa da kyau. A ƙarshe aka zo aka shiga na mai da ki, an yi faɗan, na yi iya yi na, kin ƙi gyaruwa, ya kai ga hannu miki saki na biyu." Nawa kenan? Na biyu a lokaci guda daban-daban. So kin ƙi gyarawa, yanzu kuma ga wannan, sai yasa 3 in bracket, yanzu kuma ga wannan. Saboda haka Allah haɗa kowa da rabansa, Allah ya raya mana ƴaƴanmu. To garanti duk wanda ya wannan kuma sai ya ji duk duniyan nan ba macen da yake so sai ita. In ita ce ita ma sai ta ji kamar mahaukaciya wallahi. Wannan ke sake sanda zan ɗauko sun kawo su nan masallacin, wani ku yau zai daɗe bai bacci ba. To saboda haka sai ya zo ce a'a, shi fa wallahi bai saki matar saki uku ba. Sai aka ce to a ɗauko takarda zuwa karanta, saki ɗaya kaza, saki na biyu, kuma yanzu ga na uku, wannan ita nan ban ga na uku shi ne. Yanzu ko gwarin gwasare ne kai na cewa ne, eh, kaga mun yi kasuwanci da kai, kuma alhamdulillah ka ara mun kuɗi 500,000 ko? To mun yi da kai da riƙa biya, ka san watan jiya na baka 100,000, watan shekaran jiya na baka 100,000, watan jiya na baka 100,000, yanzu kuma ga wannan, ita me? Ita 100,000. To 100,000 sau nawa kenan? Ai yanzu ba sai na ce yanzu kuma ga 100,000 ta uku ba, a'a, yanzu ga wannan, kaga yanzu saura kaza kenan. So yayi na ɗaya, ya ce shi da kansa bai faɗa, kuma inda Allah ya taimaka kuma ya ta ƙoƙarin ya ƙwace takardar da gurinta, ya ta yadda zai yi takardar, kuma ta ma na ce kar a yadda takardar ta je gurinsu. To kaga, to Malikiya tana da saddu zari'a saboda kawai wani abu ya faru. To sai gaba ta uku, muhimmancin sallah. Zan dan taba tun da lokaci ya kusa, ko yayi? To, ai shi ne dai magana ta a muhimmancin sallah. Wannan gabar za ta ba mu tsoro. Can hukunci muka faɗa, a nan kuma sai malamai suka ce in dai sallar da kake yi daidai ce, kuma alamu Allah yana karɓar sallarka, to duk manyan laifuka ba za ka yi su ba. Kaga wannan abin mun shiga ciki. Abin da muke tsinta kanmu, muka tsinci kanmu yanzu, ba mu da manya, ba mu da shugabanci, ma'ana ba ma ganin girman duk wani babba. Shi babba babba ne, ko da ya yi zalunci, a je iya zalunci, in dai shugaba ne yana da kima, yana daraja. To mu a arewa, a kudu fa, za ka ga dai in aka ce kudu kawai gani kake ma kama ɗaya kan ba musulmi, tare da akwai ɗimbin musulmi da yawa, amma saboda ba su suka fi yawa ba misali, shi yasa sai kake ganin kamar duka arna ne. Amma suna da wanda in ya nuna yatsa sai an bi. Kuma sannan a kudu, dan Allah, ƙabilu nawa zaka sani? Yarabawa, Inyamurai, ba su ne manya-manya ba? Akwai ƙabilu da yawa. Amma mu yanzu a nan arewa, ƙabilun da suka fi girma wanda tun aru-aru muke tare, Hausa Fulani. Haka ma ake cewa babu ƙabilar da ake idafata da wata a lokaci guda sai Hausa Fulani. Ba a cewa Yarabawa, Inyamurai, amma mu Hausa Fulani, saboda tsabar kusancin junanmu, saboda tsabar Kusantuwa da junanmu. Haka aka taso a ga Fulani da Hausawa a haɗe. Hausawa sun auri matan Fulani da yawa, Fulani sun auri matan Hausawa da yawa. Ni yanzu Bahaushe ne, kai da jin magana ta kasan Bahaushe ne, amma kuma mahaifiyata Bafulatana ce. Da kana ma ganinta kaga Bafulatana, tsarinta da komi da ka ganta Bafulatana ce, amma ni kuma Bahaushe ne. Kenan mahaifina ya auri mahaifiyata, shi Bahaushe, ita me Bafulatana. To tunda muka taso Fulani tare muke mu'amala da su ta harkokinmu, komi a yanki ɗaya muke. Na? Ban ji ba. Eh, haka. To tare muke. To sai ya zanto yanzu wasu mutane suna amfani da damarsu don su haifa mana da matsalar da in ta ci gaba da faruwa, to gaskiyar magana illar da haka za ta haifar sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai rikicin ƙabilancin Hausawa da Fulani ya haɗu, ba wanda muke rayuwa da su to sai su. Idan wannan abin ya faru, to illar da haka za ta yi wa Arewa, kai a taƙaice Arewa ta tashi daga aiki wallahi. Wannan ƙabilanci in dai ya haifu aka yadda har za a zo kai ƙungiya ba laifi ba ne. Idan a America kake, za a ce akwai sarkin Hausawa, kaga nan ba ƙabilanci ake ba, saboda me? Saboda a ba su kariya, saboda 'yan kaɗan ne su. Idan a Enugu kake, akwai sarkin Hausa a can. Idan kana Lagos, akwai sarkin Hausawa. Haka su ma nan Kano akwai sarkin su kaza, akwai ko ina. Ai wannan ne ma yasa ƙasanni da dama, ƙasashe ake mai alaƙa da ƙasa, a ce akwai ambassador ƙasar, saboda ya zanto an yi alaƙa. To idan ya zanto a nan mu nan tsagwaron Hausa, sai a zo aka ce ga wata ƙungiya za a zo a yi ta, ta Hausa ce zalla, za ka ga me a ciki? Babu komi. To amma tsammanin ka da aka ce ta Hausa ce zalla, tsammanin ka wa ake so a yaƙa? Bafulatani. Idan aka ce ga arɗo ko kuma arɗon Fulani, su kuma sun haɗu iya Fulani zalla, tsammanin ka su a Fulani suke rigima da su? Hausawa. Duk inda ake samun 'yan ta'addar daji, in sun tashi kashewa, Enugu suke za su kashe? Mutanen mu Hausawa suke kashewa. Duk inda ake samun informer, shi Bahaushe yana da wayo, ya fi Bafulatani wayo. Sai wata dabara, za ka ga an shirya abubuwa da yawa, Bahaushe ne shirya wa Fulatani, amma shi ba zai dai magana ba. Duk inda ake kidnapping ɗin mutane, na baka wannan assignment ɗin, ka je ka jiyo muryar wanda ake magana da su, kaso 95 wanda ake magana da su ga Fulani ne. Kuma amma in an tashi kama za ga har akwai Hausa, amma Bahaushe ba zai dai shi magana ba, ba zai taɓa yadda ba. Kuma zai wahala Bahaushe 10 su magana ba gano wani ba, amma Fulani yanayin irin magana su ɗaya ce. Don haka Bafulatani za ga yi magana, in za a samu informer, za ga informer nan waye? Musulmi ne, Bahaushe. Wanda kuma ya zo ya ɗau, wanda ya ɗauka ɗin waye shi kuma? Musulmi ne, Bafulatani. To sai aka samu wasu maƙiya Arewa sun tanadi kuɗaɗe da abubuwa da yawa. Akwai wata mata, matan nan dama mun ce ba musulma bace ba, arniya ce. Mun sha faɗa, mutane sun kasa ankara. Na farko za ta zo ta ce da kai ita Bahaushiya ce, kuma Hausan take ji, kuma ba mata ƙasar nan, tana wata ƙasa cikin ƙasashen Turai. Kullum za ta zo ta cewa ku Hausawa ku maguzawa ne asalin ku, kar ku yadda da Fulani, duk inda ka Fulani ne ka kashe shi. Shehu Usman Dan Fodio dan ta'adda ne, shi ya haifar da ta'addanci. Sai wannan aikin take na social media. Amma har yau da malamanmu da wasunmu da dama ba su ɗauki matakai na faɗa kawo al'umma illa wannan abu ba. Sai ta zo ta ce ita 'yar Jigawa ce ma, 'yar local government ɗin kaza a Jigawa, 'yar gari kaza ma, 'yar gidan malam wane kaza, amma ta kafirta, ta faɗi magana ga musulunci, ta yayya ga musuluncin, ta keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan satuttukan guda biyu. Ta ce don haka musuluncin ta'adda ne, ta bar shi, dama ba asali ba musulma ba ce, amma tunda an yi amfani da yarenka, me yarenka? Hausa, to sai aka yi amfani da shi. To ina za a zo a ce sai aka zo aka fara yin wasu mutane ƙungiyar Hausawa zalla. Hikimar hakan kai ba za ka gano ba, za ka to me laifi? Babu laifi ai. Hausawa zalla me laifi? Babu. Fulani zalla me laifi? Babu. Inyamurai zalla me laifi? Babu. Ƙungiyar mu ce, amma wannan ita da aka yi ba da haka ake nufi ba. In kuka yi ƙungiya muka ce mu ƴan Wudil ne, babu laifi, me to a ciki? Babu.
Manufar mu mu kawo Wudil ci gaba da kaza, babu laifi. Amma ashe manufar mu mu yaƙi ɗan uwanmu, to kaga ba ƙaramin laifi ba ne. Da haka akwai guraren da yanzu in dai Bahaushe ya je, sunansa gawa wallahi. Kai wallahi akwai wata jiha da zan gaya muku, akwai inda kana tsallaka shi bai fi daga nan ko wuce ba za ka yi ba, wallahi ka mutu. Akwai kuma gurin da Bafulatani na tsallakowa ko wuce ba zai kai ba, an kashe shi. Ina ake haka? In ka kula gaba ɗaya mu a yankin muke nan muke, an gama Boko Haram, yanzu kuma daga harkar kidnapping sai a je a yi ta'addanci kaza, a kullum mu a haka muke. To ina inna salata tanha anil fahsha'i? Kaga duk wanda ake kaga yan Boko Haram suna ta'addanci, ba musulunci yasa su ba, kuma suna nuna cewa musulunci, zaka suna kalmar shahada, shine mumuni ma, domin lalata ma musulunci suka yi. Za a jefe ka da wannan kalma ce, to ai ga sunan suna kalmar shahada, amma kai ka san aikin da suke ba na musulunci ba ne. Ga kuma waɗannan su kuma za yanzu mafi yawa 'yan ta'addan da kake gani Fulani ko za ga hoton shehu ne a jikin bindigar su ma, hoton shehu za ka gani, kuma suna ikirarin su 'yan ɗariƙa ne, kuma hawa wazifa za ga suna yi da carbunan su, ga fa carbi kuma ga bindiga kana kashe mutane. To din girman Allah ina fa, to kai tunani mana, ga carbi ga hoton shehu ka manna a bindigar ka ko a jikinka, ga carbinka kuma kana kabbara, kana jan aya ba daidai da sauransu, kuma ka je ka kashe musulmi. To ina maganar sallah da aka ce ta fi komai, ita ce take hana wannan? Jumla ta ɗaya, misali na ɗaya. Misali na biyu, duk inda ake rigimar siyasa a ƙaramar hukumar Wudil, da ɗan APC na Wudil, da ɗan NNPP na Wudil, da ɗan PDP na Wudil, dan Allah wane ne arni a cikinmu? Dukkanin musulmai ne. Akwai lokacin da ina zaune shekaran jiya, na ga wani yaron da 'yan shekarunsa 'yan kaɗan, ya ja da yawa, ya matsa da yawa, lamba ta kai kamar shekara 22, amma na ji na sukan wani shugaba yana cewa ai in na so ya mutsa hazo, wallahi yanzu nan a social media zan rubutu ci mutunci wani, ce bai komi ba, in ce kaza in kaza. To kuma wanda yake ba labari dan jam'iyyarsa ne, sai ya ce to ai to kuma shi kuma wanda aka soka uban gidansa ne shi kuma sai ya ce to kai yanzu me amfani wannan? Ai wane yayi mana kaza, yayi kaza kaza. Duka ba mu da kima, duk ba mu da kima, an zagi kowa, an duka kuma musulmi ne. Kuma da an ce yanzu Malam Sani na kiran sallah, da ɗan APC da ɗan PDP da NNPP gaba ɗaya haɗuwa za a yi kuma a ce Allahu akbar. A'a, ai uwan juna ne. Wannan sallar ta daidaita mana. Ni ɗan jam'iyya kaza ne, eh, ba a hana kai jam'iyya ka ba. Ni ma ɗan jam'iyya kaza ne, eh, ba a hana kai jam'iyya ka ba. Amma an hana ka ci mutuncin wani, an hana ka zagi wani ka ci mutuncinsa. Ni ɗan jam'iyya kaza ne, yi ra'ayinka. Idan adawa ce kai adawa mai kyau, tunda siyasa sai da adawa. In aka yi adawa, wata adawa ce za ta sa a yi muku wani aiki, wata adawa ce za ta sa a gyara wani abu. Amma zagi da cin mutunci, to ina magana sallah? Sallah ba ta hana mu komai. In ka kula abubuwan da muke yi, shi muke yi, sallah ba ta hana mu shi. Sannan cin amana, ka yadda da mutum, ka ɗauko shi akan dukiyarka ko akan sirrin gidanka, sirrin duk wanda ya kira ka, wani eh zo zo ka ji, wallahi wallahi mata ta ce ba ta lafiya, wannan kaɗai ya zama amana. Wani zo, wallahi kaga babanmu ne yau kwana 3 ba shi da lafiya, to ya zama amana. Sai dai in cewa idan Allah kaga baban ba shi da lafiya, a sanar da mutane sai addu'a, to wannan kaga wannan. Amma in ba wannan ya zama amana. To akan mata cin amana, kuɗi cin amana, ka san ma mai matsala yanzu? Kana jewa ka samu aikin yi, wani ne fa kai ka, to ƙoƙarin da kake shi wannan kai yadda za ka yi ka taɗe shi, ko dai ya bar gurin, ko kuma ka raba alaƙarsa da wanda shi ta dalilin sai haɗa ku. In banda Najeriya, in banda Arewa, in banda mu, wa yake wannan? Mutum ya baka jari, mutum a nan fa, mutum ya ba wani jari, ba shi da kokon da na ɗauko shi yana mai yarinta, ya ba shi jari, ta dalilin haka yi gida, ya yi mata, ya yi kaza, kan wani fili da yake da shi kusa da gidan, wanda ubangidansa ne ya ba shi wannan filin, shi kuma ɗaya filin na ubangidan ne. Bai shige cewa ranka daɗe ko yalla bai ko dan Allah ranka daɗe, ni dai a taimaka a sai mun da filin nan. Kawai kan haka ya je ya sa mai guba a abinci, a tuwo da fura, ya ci ya sha, ya fara murƙususu, ya ƙyale shi ya mutu, ya sa kuma makami ya caccaɓa shi, ya ƙyale shi haka kuma ya sa wuta ya ƙone shi. Wayannan musulmin su ne wayanda suke wannan sallar da muke magana.
Anya sallan nan daidai ko muke yin ta? Domin malamai sun ce in dai muna yin sallar daidai, babu kamar ɗan halal ne, ba yadda zai ɗan halal ya zagi ubansa. Ka ji kes an ce ai yaron ya ɗaga babansa ya maka da ƙasa, ka bincika, ai babansa yawa kaza. Kai, anya ɗan halal yawa babansa ko babansa haka? Ka tuno dai, uwa fa, uba fa, zai dai iya kiwuya, zai iya jin ba daɗi, amma dai ba ya mari ubansa ko babansa ko babansa. So akwai abin da ba yadda za a yi mutumin kirki ya wannan abu, mutumin kirki ba zai yi shi ba. To malamai, wannan gabar ta huɗu ita ce za mu tashi a kai insha Allah ranar ce. Sun ce in dai sallah, domin Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i, duk abin nan da na ba da labari alfasha ne. To kuma an ce sallah tana hana, to kuma ku duk kuna yi. To yanzu ɗayan biyu, ko dai ba kwa sallar, ko kuma kuna yi ba daidai ba. Amsa ta biyu ce, kuna yin sallah amma ba daidai kuke ba. Ka gani, sai mu gyara. Da haka akan wannan gaba in muka karasa, in rana ita yau mun karasa maganganun malamai insha Allah akai, to kila za mu sa wani Malam Musa, da Allah kai ƙoƙari dan Allah rana ita yau ka zo. Yawwa, da kai da Malam Sani za mu ba da misali da ku biyu yadda za a nuna sallah practical. Dan Allah jama'a, kuma a yi haƙuri a halarta, a yi haƙuri a halarta, domin in aka zo za a yi kyamarar, za a saita ku inda za ku yi, ya ya kamata a yi tunda kabbara ya kamata a yi da sauransu. To wannan ko Allah zai dube mu in muna yin sallar daidai, muka koma mana yi daidai, Allah zai dube mu ne mana rahama, ya gafarta mana, ya yi mana maganin wannan matsalolin. Amma in dai ba haka ba, matsalolin da za mu dinga fuskanta a arewa suna da yawa. Shugabanninmu mun tsine musu, mun to don tun da ma sun zama tsinannu, mun tsine musu. Yau tsammanin ka su mana abin da muke so ba zai yiwu ba. Shi yasa mu masu addu'a da fatan alkhairi shikenan, mu nuna musu shawara, mu nuna mu musu nasiha. Zan mun samu dama in za mu yi adawa, mu yi adawa mai kyau, banda zaki, banda cin mutunci, shikenan. Sannan mu dage da addu'a, mu gyara halayyar mu, za ga komai ya zama mana daidai. Amma in ba haka ba, kullum ba a gama wannan matsala ba sai wannan. Allah ya mana maganin wannan abu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayen, Allah ya gafarta malaman, Allah ya gafarta malaman, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.